أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, musamman ‘yan Najeriya kuma ‘yan Arewa, musamman ma dai matasa, jinjina da ban girma zuwa ga malamanmu waɗanda suke ibadullahi, bayin Allah na ƙwarai, jinjina gare su. Sannan kira ga matasa kamar yadda yake, yanda muka ƙudiri aniya da bin doka da oda kamar yadda yake aka san matasan Najeriya da bin doka da oda, muna ƙara kira a bi doka da oda kamar yadda constitution ɗin ƙasa ya tsara. Kada mu yi wani abu wanda zai zamanto mana fitina da tashin hankali. Abin da ya shafi zanga-zanga kuma ta lumana da kamar yadda dokar ƙasa ta tanada, kamar yadda al'ummar matasa suke da shirin yin wannan zanga-zanga mai albarka domin neman mafita daga cikin halin ƙuncin rashin tsaro da ake fama da shi a jihohinmu na Arewa, da kuma halin yunwa da ake fama da shi, da tsadar rayuwa da ƙunci da wahala da muke fama da shi. So, kamar yadda aka tsara, shi dai addinin Musulunci ya lissafa mana wasu abubuwa wanda suke muhimmai akan zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Ubangiji Allah ka zaunar mana da ƙasarmu da jiharmu da sauran guraren al'ummar musulmi lafiya baki ɗaya. Abin da nake so in yi tsokaci, tun da ya zamanto cewar hukumar tsaro da sauran hukumomi, musamman ta 'yan sanda da suka fi kusa da al'umma, suka ba da wato sanarwar cewar suna tare da zanga-zanga ta hanyar da za su ba da tsaro, har suke neman shugabannin tsaro, shugabannin zanga-zanga su kai sunayensu, to wannan daidai ne. In akwai shugabannin zanga-zangar kenan, su kai sunayensu domin shigar da sunayensu cikin wato waɗanda suka tsara wannan harka. So ni a iya sanina da tunanina, babu kamar dai a ce talauci da tsadar rayuwa da rashin tsaro, wannan su ne jagororin zanga-zangar. Amma ban san ko akwai wasu ba, in akwai wasu, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Shawara zuwa ga matasa, idan muka fita zanga-zanga, ya zamanto mun bi dukkanin doka da oda. Kar mu yadda wani da makami ya shiga cikinmu, kar mu yadda wani ya tada fitina, kar mu yadda wani ya zagi wani ko cin mutuncin wani a cikin fitar da za a yi ta zuwa zanga-zanga. Mu fita da hannayenmu da kwalaye, wato domin ɗagawa, su ne mu nuna wa duniya kokenmu da halin da muke ciki. Sannan shawarwari zuwa gare mu masu yin zanga-zanga. Na farko, in muka je filin zanga-zanga, kada mu yi wasa da sallolin farilla. Kamar yadda nake gani cewar an sa wannan zanga-zanga za a yi ta 6 na safe zuwa 6 na yamma. So abin da za mu ba da shawara a nan shi ne, kada a yi wasa da sallah azahar da la'asar. Kuma a sallolin nan na azahar da la'asar da za a yi, a tsaya tsayin daka, a yi alƙunutu a cikin sallolin nan a bayyane, a yi addu'o'i masu zafi a kan dukkanin wani wanda yake da hannu a cikin halin da muke ciki na rashin tsaro. Allah ka rusa mana shi, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Dukkanin wani wanda yake da hannu a cikin ƙuncin rayuwa da wahalar rayuwa da tsada da muke fuskanta, mu yi addu'ar Ubangiji Allah ka rusa mana shi. Sannan abu na biyu, idan an yi sallah azahar da la'asar a haka, sannan washegari Juma'a, mu wakilta wasu a cikinmu wanda muka tabbatar suna da ilimi na addini a filin zanga-zangar da za a tsaya, a tabbata suna da ilimin addini, sannan kuma su jagorance mu sallar Juma'a, su yi mana kuɗuba akan haɗin kan matasa da kuma ƙoƙarin yadda rigimar addini da aka zo aka cusa mana. Ɗan Izala yana ƙin ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa yana ƙin ɗan Izala. Mu yi ƙoƙari matasan Najeriya, musamman na Arewa, mu watsar da wannan abubuwan ga fasa gurbayen malamanmu da suka sa mu akan wannan hanyar, mu watsar musu da kayansu. Mu riƙe zumunci da ‘yan ukuwa Islamiyya, kamar yadda Allah ya tabbatar mana da cewar musulmi ɗan uwan musulmi, sannan kuma wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu tsaya akan wannan, mu tsaya tsayin daka domin ceton gobenmu da ta 'ya'yanmu Domin idan harkar duniya ta taso, su malamanmu da suke ɗora mu akan wane ɗan Izala ne, kar mu so shi, wane ɗan ɗariƙa ne, kar mu so shi. Idan harkar duniya ta taso, sai mu gansu a wani guri na duniya sun haɗe kansu, suna yin hotuna, suna jin daɗinsu. Mu kuma ko oho, an bar mu da rigimar addini, wane kafiri ne, wane baya son Annabi. Mu watsar musu da wannan, mu zo mu haɗa kanmu, matasa su shiga siyasa, ba siyasar kuɗi da kwaɗayi da ubangida da zummar cewar wai za a ba da wasu abubuwa ba. A'a, mu tsaya tsayin daka, mu kafa matasa, jam'iyya ta matasa da za a yi ko ake ƙoƙarin yi, mu ƙarfafi gwiwa domin mu kai ga gaci da zummar cewar matasa su karɓe ƙasar nan, su ci gaba da mulki daidai da gwargwadon yadda rayuwarsu za ta kyautatu da goben 'ya'yansu. Wannan kenan shine jan hankalin da ya kamata idan har ya zamanto za a yi kuɗuba a gurin zanga-zangar da muke. Kaga wannan musulmar zanga-zanga ce. Sannan bayan an yi sallar Juma'a, nan ma an yi alƙunutu. Abu na biyu ko na uku a ciki, mu dage da addu'o'i a gurin, sannan ko mu dage da waɗannan wuridan kamar haka. Wuridin da za mu dage na farko, hasbinallahu wa ni'mal wakilu. Na biyu, mu dage da abin da yake na ya latifu. Na uku, ya qahharu. Na huɗu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insha Allahu in muka yi wannan, mun ɗau hanyar da muke fata da kuma tunani a cikin zukatanmu na alkhairi ga ƙasarmu, kuma in Allah ya yarda ƙasarmu za ta zauna lafiya, ba fitintunu, ba tashin hankali. ‘Yan uwanmu Kiristoci, idan mun haɗu da su a cikin zanga-zangar mun fita tare, su ma lokacin da za mu yi ibadunmu na musulmi, su ma su yi ibadunsu na Kiristanci kamar yadda addininsu ya tsara. Mu haɗe kanmu matasa, mu kyautata Najeriya, ƙasarmu ce baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan shine shawarwari kamar yadda yake na ƙudurin niyyar ba da su. Sannan kuma banda zage-zage, dan Allah, bayin Allah mutanen kirki yana da kyau su shiga wannan harka domin su kame hannun ɓata gari ko fitinannu da kun ga za su tada rigima, so ku yi musu nasiha, ba duka ba zagi, amma ku yi musu nasiha. In sun ji shikenan, in ba su ji ba, a ƙoƙarin wato miƙa su zuwa ga hukuma. Wannan shine shawarwarin da za mu bayar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma muna kyautata wa Allah zaton cewar za a yi lafiya, za a gama lafiya. Kaga matasa yanda suka haɗa kan nan a wajen kulle akawun ɗin mawaƙin nan, idan da za su haɗe kansu da haka za su canza wannan gwamnatin nan gaba bayan zanga-zangan nan. Haka za a yi duk abu mai yiwuwa mu ga mun canza gwamnati, matasa sun koma yi. Allah ka ci, Allah ka ida mana nufi, Allah ka sa duk wannan rigingimun addinin a watsar da su, a daina yin su, ya zama dukkanin musulmi ɗan uwan musulmi, kuma 'yan ƙasar Najeriya matasa baki ɗayan mu haɗe kanmu. Allah ya sa mu dace. Ina mana fatan alkhairi. Ayyuba Awwal Abdallah a gidan Madugu, ina fatan alkhairi kuma ina jinjina, ina ma ƙasar mu addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar mana da ita lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.